To, za mu shiga practical step by step yanda za ka fara setting komai advert ɗinka daga scratch. Kamar yadda na faɗa muku, kuna buƙatar application guda biyu. Na farko ita ce Chrome, na biyu ita ce Ad Manager. Saboda da Chrome za mu yi amfani, sannan kuma da Ad Manager za mu duba results ɗinmu. So kai tsaye za mu shiga cikin Chrome browser ɗinmu kamar yadda kuke gani a cikin screen ɗina. So zan fara ne muku da daga scratch. Idan ka shiga cikin Chrome browser ɗinka, so za ka gani kamar haka. Sai ka danna searching. Ka danna searching ɗin nan. Bayan ka danna searching ɗin nan, babbar abin da za ka rubuta so shine kamar haka. Wannan. Wa alaikum salam. So kamar yadda kuke gani wannan business.facebook/overview. So already ni ina da shi. So ku yanzu tunda ba ku amfani da Chrome wajen setting advert, ga abin da za ku rubuta kamar haka: business.facebook.com, kamar yadda kuke gani, business.facebook.com, business.facebook.com. Sai ku danna. Bayan kun danna, zai kawo ku cikin wato kamar haka. Zai shiga, ku dan jira. Duk da har yanzu dai ina na yi login shi Facebook ɗin. So abin da zan yi, zan yi log out in nuna muku yadda ku za ku yi. I hope you understand. Zan yi log out in nuna muku yadda za ku yi hakan. Nuna muku yadda za ku yi, ku yi wannan ɗinku a Facebook, a Chrome kenan. So kamar haka zai dawo da ku idan kuka rubuta business.facebook.com, business.facebook.com, sai ku danna continue with Facebook, continue with Facebook, continue with Facebook. Idan kuka danna Facebook, continue with Facebook, wataƙila zai saya ne, ba zai wuce ba, ba zai wuce ba, saboda akwai Facebook application akan wayanku. So just ku je ku goge wannan Facebook application ɗin. Bayan kuka goge Facebook application ɗin, kai tsaye zai buƙaci email ko phone number da password. Duk yanda kuka yi amfani da shi. Ni misali zan yi amfani da number waya da kuma password ɗina. So kamar yadda kuke ganin, so haka exactly, sai ku danna login. Idan kuka danna login, ku dan jira, ku dan jira ya gama loading ɗinsa. Ku dan jira ya gama loading ɗinsa. So automatically zai buƙaci wani lokacin security purpose, so suna buƙatar irin ku saka abu kaza, ku saka abu kaza kafin ku wuce ko kuma makamancansu. So amma dai ni zan saka abin da suka buƙata a yanzu. Zan saka shi 36990, 3690. So na saka, so na saka, sai in danna continue. Sai in danna continue, a dan jira. Wataƙila ku ba zai kawo muku wannan ba ma. Just kawai bayan ku saka, kun ga yanzu ya kawo mun fuskar wato Facebook account ɗina kenan. Ku already wataƙila ba zai kawo muku sai kun saka password ko wani makamancin su ba. Just kawai ku saka lambar wayan ku ko email ɗinku da password ɗinku. Baya ma buƙatar wani code. So sai ku danna continue. Still dai ya nemi password ɗina. So still kuma dai exactly in yayi muku hakan, za ku iya yin hakan domin a daura Facebook ɗinku akan wato wannan, akan Chrome. So abin da ya sa yana mun hakan shine wato already dama na riga na yi login ɗinsa, ya sa yake mun haka. So kuma wataƙila in ya muku haka, za ku iya danna forget password, ku yi generating password ɗinku, ku samu damar wani password, sai ku zo da shi ku yi login ɗinsa. So automatically zan koma baya can, zan koma baya. Bayan kun yi login, inda zai kawo ku kenan. Yauwa, bayan kun yi login, inda zai kawo ku kenan.
So tunda yake bari dai mu yi amfani da wannan ɗin, forget password ɗin, su turo mana da OTP mu saka shi domin mu wuce. So na yi requesting password, gashi nan sun turo min a email ɗin. Sun turo min a email. Kai tsaye za mu je mu ɗauko wannan password ɗin a email. Wataƙila ba zai kawo muku irin wannan wahalan ba. Sai mu yi copy wannan password ɗin mu je mu saka. So duka wannan wani lokacin za su yi hakan gaskiya saboda wasu dalilai, domin su tabbatar da ku ɗin za ku kuna amfani da account ɗin. So duk wanda suke hacking ɗin account mutum suna amfani da wannan wajen ne domin su zo su saka wasu abubuwan su su yi hacking mutum. So sai ku danna shi. Bayan kuka danna, ku ɗan jira. Kai! Sai ku ɗan jira ya gama downloading saboda network. So kamar yadda kuke ganin, bayan kun saka details ɗinku, kun yi login Facebook account ɗinku, automatically zai kawo muku wannan interface ɗin, ma'ana fuskar nan exactly haka zai kawo muku. So abin da muke buƙata yanzu shine mu danna inda aka rubuta all tools ɗin nan. All tools, mu danna shi. Bayan mun danna all tools, waɗannan su ne hanyoyin da ake amfani da su wajen running advert. Waɗannan hanyoyi guda huɗu ko in ce biyar ko kuma fiye da ma wannan na kasan complete da kuke gani, duka suna da amfani kuma zan yi muku bayani step by step. So kamar yadda kuke ganin, hanya ta farko ita ce ad, hanya ta biyu ita ce ad limit per page, ad manager, audience, automated, creative hook. Duka waɗannan suna da amfani, but amma focus ɗinmu akan abubuwan nan guda huɗun nan. Na farko ita ce ad manager. Ad manager. Na biyu ita ce instant form. Na uku ita ce billing and payment. Ga wannan guda ukun nan su ne waɗanda za mu yi amfani da su a yanzu. So abu na farko da za mu yi shine, wato mu danna inda aka rubuta ad manager ɗin nan. Ad manager. Bayan mun danna ad manager, mu dan jira ya gama loading. Bayan mun dan jira ya gama loading ɗinsa, so kamar yadda kuke ganin, za ku ga akwai campaign ad, ma'ana wanda suke running. So kai idan ya shigo, automatically zai nuna maka babu komai a nan. Just ka danna inda aka rubuta create ɗin nan. Bayan ka danna create, za ka ga objective kusan ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Duka waɗannan objective ne wanda ake amfani da shi wajen running advert. Amma ba kowane objective ba ne zai fi maka amfani. Kamar yadda kuke ganin, awareness, awareness kenan. Awareness yawanci manya-manyan kamfanonuka suke amfani da shi wurin nuna ma mutane abin da suke, ba wai siyarwa suke buƙata ba. Kawai mutane kada su manta da su. Ga traffic, traffic shi ma hanya ce da mutane suke amfani da shi wurin, misali, kana da wani website, wannan website ɗin kana son mutane su danna link ɗin su shiga su ga cikin website ɗin da dai sauransu, ma'ana kana buƙatar viewers da sauransu, za ka iya amfani da shi. Amma mu yanzu tun da mu 'yan kasuwa ne, muna buƙatar samun ciniki sosai. So za mu yi amfani da engagement da kuma lead da kuma sales. So amma a hanya ta biyu waɗannan za mu yi amfani da shi. In dai mun ce za mu yi amfani da duka waɗannan uku, so in dai muka zo wajen sales ɗin nan, so magana ta gaskiya yana buƙatar abubuwa da yawa. So waɗannan abubuwa da yawa kuma za su iya ɗauki lokaci da yawa kuma za su iya buƙaci kuɗi da dai sauransu. So amma in dai a matsayin mu wanda muke so mu samu customers ɗin da za su siya kayan mu daga Facebook zuwa WhatsApp su siya kayan mu, so za mu amfani da wannan objective guda biyu nan, daga lead zuwa engagement. Waɗannan guda biyu su za mu yi amfani da shi. So zan ɗauke ku nuna muku practical yadda za ku iya setting engagement ad. Da farko a day 3 za mu yi amfani da lead generation. So kai tsaye za mu danna inda aka rubuta engagement ɗin nan, sai mu danna shi. Bayan muka danna engagement, mu dan jira ya buɗe. Bayan mun dan jira ya buɗe, so zai kawo mana wannan fuskan. So Sai za mu gani mu saka sunan campaign ɗin. Misali yanzu idan kana sayar da solar ko makamancinsu, misali nake baku, sai ku ko ma baka saka ba babu ta damuwa, amma dai kana shiga cikin ad manager ɗinka za ka ga ga ad ɗin da yake gudana akan solar da kake so ka siyar. So ka gani solar, misali solar one. So sai mu ɗan sauka. A wannan kasan za ku ga akwai abubuwa guda biyu. Abu na farko, za ku ga campaign budget. Idan ka bar shi a campaign budget, yana nufin automatically distribute your ad budget to best opportunities across your campaign, also known as advantage campaign budget. Idan ka yi shi kamar misali haka, ka dawo da shi saman, za ka ga price ɗin da za ka iya kashewa. But amma wannan price ɗin da ka saka maybe ba akan wannan ad ɗin ɗaya kawai zai gudana ba. Watakila zai iya rabawa wasu ad ɗin. Amma idan ka bar shi a ad set budget ɗin nan, so kowane advert ɗin da za ka iya ɗora ga adadin kuɗin da kake so ka kashe a kansa za ka iya sakawa kuma ya gudana a haka. Sannan na biyu za ka ga share kaza kaza kaza, so za ka iya cire shi, wannan ma ba a buƙatar shi. Sai ka danna nan. Bayan ka yi hakan sai ka danna accept, ka danna accept ɗin nan. Bayan ka danna accept, ka ɗan jira ya buɗe. Ka danna, ka ɗan jira ya buɗe. So a accept shi ma za ka saka abin da ka saka a farko, ita ce solar one, solar one. So za mu ga a nan kafin mu zo wajen budget ɗin, so za mu ga inda aka rubuta conversion location. Aka ga conversion location a kasance za ka ga kamar akwai alaman arrow ɗin nan. So sai mu danna kan shi. A nan kuma za mu sake zabar abin da muke so a nan ɗin kenan. A nan za mu sake zabar abin da muke so kamar yadda kuke gani. Na farko za mu gani a message destination. Message destination za ka ga get people to engage with your brand or Messenger, WhatsApp or Instagram. Idan ka bar shi a farkon nan, mutane za su samu damar engaging video ɗinka ko kuma su yi maka message zuwa Messenger ko kuma su samu damar yi maka magana a WhatsApp ko Instagram. So wannan za mu yi amfani da shi, but sauran ma amfanin su zan gaya muku. Na biyu, abin da ake nufi da na biyu shine get people to interact with your post or even or watch a video. Misali za ka ga videos da yawa da suke running advert suna samun viewers da yawa, but amma a jikin ko kuma kasan videos babu button ɗin da mutane za su danna har su samu mutum, kawai su burin su su samu viewers. Ko kuma za ka iya amfani da get people to call your business. Za ka iya amfani da shi wajen running advert, mutane su samu damar kiranka, ka saka lamban ka su samu damar kiranka. Na uku huɗu shine website link. Idan kana da wani website da kake so mutane su yi engaging ɗinsa, za ka iya zaɓa. Idan kuma kana so mutane su yi engaging ɗin app ɗin da kake promoting, za ka iya zaɓa. Idan kuma kana buƙatar mutane su ziyarci Instagram account ɗinka, shi ma za ka iya zaɓa. So amma dai na farkon shi za mu yi amfani da shi. Waɗannan duka bayani ne. So abu mafi muhimmanci a wajenmu shine na farko, sai mu bar shi a na farkon. Mu bar shi a na farkon. So yanzu a nan zai bamu dama guda uku a kasan nan. Za ku ga a nan za ka ga sunan page ɗinka za ka gani, sannan ga Instagram da kuma WhatsApp. Abun nufi shine a nan za su baka damar gudanar da advert ɗinka a wannan guda uku, daga Facebook zuwa Instagram ko kuma daga Facebook zuwa WhatsApp. So yanzu abin da mu muke buƙata daga ina? Daga Facebook zuwa WhatsApp DM ɗin mu musamman ma, ba ma group ba. So abin da muke buƙata, sai mu danna alaman select ɗin nan. Alaman select ɗin nan. Alaman select ɗin nan in ka danna za ku ga abin da a rubuce: to select WhatsApp as your destination, connect your WhatsApp account to sign yourself to an existing one. So sai ka danna inda aka rubuta connect ɗin nan, connect profile. Connect profile idan ka danna, connect profile idan ka danna, sai ka ga yana buƙatar country, yana buƙatar country code. Sai kawai ka danna 234 idan kana Najeriya, ko idan kana wani ƙasa ka danna ƙasan da kake, sai ka saka lamban da kake so mutane su yi maka magana a WhatsApp. So sai ka saka, misali ni wannan shine number, wannan shine misali number 7. Yanzu misali wannan shine number da nake so in yi connecting ɗinsa. Sai ka danna connect, sai ka danna connect, ka danna connect. So bayan ka danna connect, za su turo OTP zuwa ga WhatsApp number da kake so ka yi connecting ɗin. Sai ka duba cikin WhatsApp ɗinka, sun turo maka sako, za ka gani. But amma yanzu ni practical ne ina nuna muku, ba ina buƙatar in yi connecting ɗinsa ba, kuma ba na son bidiyo ɗin mu sake fara shi tun daga farko. So za su turo maka da code ɗin. Idan ka yi copy code ɗin, just zai baka damar ka saka a nan, ka yi pasting. Bayan ka yi pasting, sai ka danna confirm. Kana danna confirm, so automatically ya yi connecting. Ina fatan an gane. So bayan ka yi connecting, sai ka danna alaman wannan ɗin, alaman select ɗin nan, sai ka danna na saman ka cire shi, ko kuma ka bar shi kawai su biyu ɗin, daga Facebook zuwa WhatsApp. Kar ka danna Instagram. Ko kuma idan kana buƙatar mutane su yi maka magana a Instagram, shi ma ka bi process ɗin sai ka yi connecting. Sannan abu mafi muhimmanci a nan shine wato budget. Gashi nan za ku ga budget, daily budget. So idan daily budget ɗinka kana son ka spending 2,000 ko 3,000, so sai misali ma mu za mu bar shi a 3,000. Kar ka fara da budget da yawa a matsayin ka na beginner wanda kake so a kai scaling a hankali. Ka fara da 3,000 daily, yauwa. Sannan abu na gaba, uwa uba, wanda yake da matuƙar matuƙar muhimmanci a nan shine wato, yauwa, bari in nuna muku duka. Idan kuka yi hakan daga farko har izuwa matakin nan, so za ku ga a nan, nan ku saka ido sosai ku gani. Nan ku saka ido sosai. Na farko na dawa ta clear barkam. So za ku ga a nan, "We want to reach people beyond those setting even with Advantage Plus." Za ka ga a nan location. Location ɗin nan za ka ga Nigeria. Sannan a kasan shi za ka ga inda aka rubuta "show more controls". Sannan a nan za ku ga akwai show setting. Na farko abin da za mu danna shine wato shine show more controls ɗin nan. Idan muka danna show more controls, sai mu danna kan Nigeria. Bayan muka danna kan Nigeria, to idan misali abin da kake so ka sayar gaba ɗaya ma Nigeria complete kake so ka yi targeting ɗinsa, ka bar shi a Nigeria. Ko kuma idan ka ce kai ba za ka yi selecting Nigeria complete ba, sai ka zo ka danna kan shi Nigeria ɗin. In ka danna kan Nigeria ɗin, za ku ga a gefe an cire alaman cancel abu. Yauwa, kuka gani, sai ku danna shi. Bayan kun danna, gashi nan sun ce maka "A single location can be removed", ma'ana ba za ka iya cire shi ba sai ka yi selecting wuraren da kake so ka yi nuna ma tallanka. Misali abin da kake sayarwa, kana son ka sayar ma mutanen Kano, sai ka rubuta Kano, Kano State misali, da kuma Kaduna, sai ka zabi Kaduna. Bayan ka zabi Kaduna State, sai kuma misali, sai kuma Katsina, sai kuma Katsina, sorry, sai kuma Katsina. Idan kana son ka yi targeting ɗin mutane Katsina kenan. That why yana da matuƙar muhimmanci. So idan ka yi selecting, sorry, idan ka yi selecting ko state nawa za ka iya selecting ɗinsa. Bayan ka yi selecting, so kun ga automatically ita Nigeria ɗin ta riga ta fita, saboda ba complete ba ne ake buƙata, just kawai waɗannan state ɗin ne ake buƙata. So idan kuma ka ce za ka bar shi a Nigeria, so za ka bar shi a Nigeria. Sannan bayan mun yi selecting, abu mafi muhimmanci a nan shine sai mu danna inda aka rubuta, mu danna inda aka rubuta show setting, mu danna show setting. Bayan mun danna show setting, yawwa, so a nan ne inda mutane da yawa suke barnatar da kuɗinsu, saboda ba su san target audience ɗinsu ba, ba su san menene za su yi targeting ba. So zan baku formula guda biyu zuwa uku wanda zai taimaka muku. So na farko dai gashi nan age. Age ɗin nan ka tabbatar a ka zabi age ɗin da ya maka. Sannan kafin ka zabi age ɗinka, shi yasa a class ɗinmu na jiya na yi bayani abubuwa guda uku da kuke buƙata. Na farko ita ce Chrome, wanda yanzu haka muna amfani da shi. Na biyu ita ce wato Ad Manager, da wanda shi bayan mun saita advert ɗinmu za mu ga ad ɗinmu a ciki. Sannan abu na uku ita ce wato a ChatGPT. Yanzu kafin ma ka yi selecting, bayan ka gama class ɗin nan, kafin ka fara zuwa practical yadda za ka setting advert ɗin cikin abun nan Chrome za ka je, sorry, ChatGPT. Bayan ka je cikin ChatGPT, ka tambayi ChatGPT kamar haka: "Ina so in sayar da abu kaza." Ka san abin da kake sayarwa, misali ma solar.
Da dai sauransu. Za mu yi bayani akan solar sosai gaskiya. So misali solar kake so ka sayar. So za ka iya ce masa, ina so in sayar da solar musamman a arewacin Najeriya. So ina so ka yi guiding ɗina wajen daura Facebook advert. So mutanen da zan yi targeting, kamar daga shekara nawa zuwa shekara nawa ya kamata in yi targeting? Kaga ChatGPT zai guiding ɗinka, sannan ya faɗa maka shekarun da ya kamata a ce ka yi targeting. Sannan ko da ba ChatGPT ba, za ka iya sanin mutanen da yawan da suke amfani da solar da sauransu, tunda kasuwancin ka ne. Bayan ka sani, sai ka zo misali daga shekara 25, misali daga shekara 25, daga shekara 25, sai ka danna misali 25 zuwa, sorry, zuwa 40 ko kuma zuwa 50 ma dai. So zuwa 50. So bayan ka san hakan, so yauwa, gashi nan misali wannan su ne a gender ɗinmu, age kenan, mutanen da muke targeting. Sannan na biyu shine wato details targeting, inda mutane da yawa suna yin amma ad ɗinsu baya ba su conversion da ake buƙata. So a wannan interest ɗin, ko in ce targeting ɗin, akwai abubuwa guda biyu da muke amfani da shi. Hanya ta farko ita ce zero targeting. Yanzu bayan mun yi selecting shekarun da muke so mu yi targeting, sannan kuma wuraren da muke so mu yi targeting, just kawai za mu bar shi a hakan, mu sauka kasa har mu je mu yi selecting ɗin hoto ko bidiyo ɗin da muke so mu yi amfani da shi wajen running advert ɗin. Ina fatan mun gane. Wannan mun nuna cewa mun bar ma Facebook komai da komai, shi da kansa zai nemo mana mutanen da suka fi sha'awar abin da muke sayarwa. Ana fatan mun gane. Saboda yanzu Facebook sun san komai da komai. Mutanen da suke yawan siyan wayoyi sun sani. Mutanen da suna yawan siyan abubuwan da ya shafi online kamar su online courses da sauransu duka sun sani. Idan mun bar ma Facebook, kaga Facebook zai iya nemo mana mutanen da suka fi sha'awar abin da muke siyarwa. Ina fatan mun fahimta. Just ya kasance bidiyo ɗin da za mu yi amfani ya yi relating da abin da muke sayarwa. Bai yiwuwa a ce misali muna son mu sayar da solar, mu zo mu yi amfani da bidiyo wani abu daban wanda ma ba a ambaci solar ba a ciki. A tunani za mu yi amfani da shi wajen sayar da wani abu. So ba zai yiwu ba. Amma mun yi amfani da shi bidiyo mai kyau. Sannan kafin ma bidiyo ɗin, za mu iya tambaya ChatGPT ɗin still, sai ka ce har da ad copy za ka bani, A D sannan kuma C O P I, ad copy kenan, har da hard copy ka ba. Ya baka ad copy yauwa, za ka iya ajiye shi wuri mai kyau. Duk lokacin da ka tashi creating advert, za ka iya copy ka dawo, sai ka fara creating tun daga farko kamar yadda muka fara. Ka danna engagement, bayan ka danna engagement sai ka zo har zuwa wannan matakin. Sannan ka bar ma Facebook ɗin komai. Bayan ka yi selecting age ɗinka, sai ka bar ma komai Facebook su yi maka targeting da ake buƙata. Sannan akwai na biyu shine wato interest targeting. Idan aka ce interest targeting, kai da kanka za ka zaɓa mutanen da suka fi maka. Sannan dalilin da yasa har yanzu ina recommending ChatGPT, saboda zai fi maka sauƙi gane abubuwa masu yawa. Idan kana buƙatar kai da kanka za ka yi selecting mutanen da kake so, za ka iya sake tambayan ChatGPT cewa kai kana sayar da abu kaza, wane interest details interest ne kake nake ya kamata in yi target ɗinsu? ChatGPT zai faɗa maka irin mutanen da kake buƙata. Musamman misali idan kai kana sayar da irin online courses da dai sauransu, so za ka ga duk wani abu abin da kake so ka yi targeting ɗinsa. So za ka gani a nan, za ka ga interest, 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 interest. So yanzu bayan ka tambayi ChatGPT akan abin da kake sayarwa, so zai baka interest masu yawa. Ba dukansu za ka zaɓa, just ka ajiye shi a wuri ɗaya. So sai ka zaɓi ɗaya daga cikinsu, ka zo ka rubuta shi a nan, misali e-commerce, e-commerce. Bayan ka rubuta e-commerce, so misali fa ina ba da, so kowane irin business da akwai interest ɗinsa. So sai ka zaɓi interest ɗin e-commerce. So bayan ka zaɓi interest, ko kuma misali drop shipping, drop shipping, drop shipping, gashi nan drop shipping, drop shipping reseller, retail. So ga su nan dai duka waɗannan interest ne. So za ka iya amfani da su wurin sayar da abin da kake so ka sayar. For example na baka, bayan ChatGPT ya baka interest ɗin da ya kamata a ce ka yi amfani da shi a matsayin ka na wanda kake so ka sayar da kaya online. Kowane irin kaya za ka iya tambaya exactly akan kayan da kake sayarwa. Ina fatan an fahimta. So amma dai abin da zan yi maka recommending shine kada ka yi targeting ɗin komai, ka bar shi a haka. Kada ka bar shi a zero.
Amma dai yana da kyau ka san komai da komai ɗin, ka tambayi ChatGPT ɗin yanda zan yi zero target da kuma abun nan ɗin selecting ɗin interest. Amma for now dai abin da za mu yi kuma abin da na fi amfani da shi wanda yana bani result akan kowane irin business shine zero targeting. Bayan ka yi, so just ka sake sauka kasa. Ka sake sauka kasa, za ka ga again, za ka ga akwai show more setting. Ka danna show more setting. Bayan ka danna show more setting, za ka ga akwai abubuwa wuraren da advert ɗinka zai tafi, za ka gani gashi nan. Duka gasu nan a nan. Sannan za ka ga akwai platform ɗin da advert ɗinka zai tafi. So amma abin da za mu yi, tunda advert ɗinmu daga iya Facebook zuwa WhatsApp ne, za mu cire Messenger. Idan ba mu cire ba, ba zai bamu damar ad ɗinmu ya tafi yanda ake buƙata ba. Mu cire, sannan mu cire network audience. Idan Facebook ɗinka da Instagram ɗin a connected take, ma'ana an yi connecting ɗinsa, za ka iya bari Facebook da Instagram. Wannan advert ɗinka da ka ɗaura shi daga Facebook har mutanen Instagram za su iya gani. Idan ba ka yi connecting ɗinsa ba, just kawai ka cire shi. Shi ma ka cire shi. Ka cire shi. Sai a bar shi a Facebook kaɗai. Bayan ka bar shi a Facebook kaɗai, bari mu koma tun daga farko a sama. Za ku ga na farko da na biyu. Abin na farko da na uku Facebook, sai kuma WhatsApp. Na nuna muku yadda za ku yi connecting. Sannan kuma mu sauka kasa mu saka daily budget ɗinmu. Kada daily budget ɗin ya wuce 3000 zuwa 5000, saboda kada ka ƙona kuɗinka ba tare da yana kawo maka result da ake buƙata. Sai ka tabbatar da cewa ad ɗin yana ba da result ake buƙata kafin ka ƙara wani budget. Sannan na biyu shine location, shine ka zaɓi location da ya maka ko kuma ka bar shi a Najeriya. Sannan age, ka zaɓi age ɗin da ya relating da abin da kake sayarwa. Sannan na ƙarshe ita ce platform. Ka cire duka ka bar shi a Facebook kawai. Bayan ka yi haka sai ka danna nan, sai ka danna nan, sai ka danna nan add, ka danna add ɗin nan. Bayan ka danna add ɗin nan, bayan ka danna add ɗin nan, aha, bayan ka danna add ɗin nan, so kun ga abin da shi yake mun, saboda ban yi connecting WhatsApp ɗina ba, shi yasa suka ga aka rubuta mun wannan. Zai yiwu advert ɗin ya tafi yanda ake buƙata ba. But amma kai in ka yi connecting WhatsApp ɗinka, so komai lafiya lau zai tafi. Za ka ga inda aka samu kamar alaman akwai gyara sauransu nan, so za ka ga komai good, lafiya lau za ka gani a nan. Idan ma lokacin da kake saita advert ɗin ka ga irin advert ɗin ba zai tafi yadda ake buƙata ba, just ka duba saman ka karanta shi, me yasa, me basa so, sai ka je ka cire abin da basa so ɗin a baya. So just yanzu abin da muke buƙata a nan shine, abin da muke buƙata a nan shine yanzu tun da engagement post ne, kamar yadda muka yi bayani tun daga menene, tun daga WhatsApp, wai tun daga farko har zuwa wannan gabar muka zo. Shi ma nan na ƙarshen ad name, ad name still dai za mu saka solar one, solar one, kamar yadda muka saka a farkon har zuwa ƙarshe, solar one, solar one, solar one. So kun ga sai mu zo, sorry, sorry wallahi, sorry, sorry. So sai mu dan sauka, sai mu danna wannan multi advertiser ad ɗin nan mu cire shi shi ma. Bayan mun cire shi, so za ku ga a nan ad setup ɗin nan, za ku ga akwai use existing posting. Ma'ana idan ka riga ka yi wani post a, ka riga ka yi post a wannan ɗinka, ka riga ka yi post a page ɗinka, wannan post ɗin za ka yi amfani wajen running advert. Ka danna shi. Bayan ka danna shi, sai ka danna create ad, create ad. Bayan ka danna create ad, bayan ka danna create ad, sai ka dan sauka, ka dan sauka kasa. Bayan ka dan sauka kasa, so za ka ga inda aka rubuta set up creative. Creative yana nufin hoto ko bidiyo da za ka yi amfani da shi a advert. So amma kafin mu zabi hoto ko advert ɗin da za mu yi running advert ɗin, idan kuka ga a ƙasan za ku ga akwai inda aka rubuta suggested template ɗin nan. So za mu danna edit. Me muke so mu yi? Abin da muke so mu yi amfani wanda customers za su turo mana sako kai tsaye zuwa WhatsApp ɗinmu muke buƙata. So na farko dai kawai abubuwan da aka rubuta nan za mu iya nan goggoge su. Wannan za mu iya cire su, mu cire su. An gane? Za mu iya cire su. Za mu iya cire su. Wannan ma mu goge shi.
Za mu iya barin sa kamar haka. Idan kana buƙatar a Turanci irin za a yi maka magana, misali, "Hi Garba," so kai ma sunanka za wannan, "Hi Malam Yahuza, please let us know how we can help you." Da irin customer yana maka sallama ko kuma yana maka tura message, kawai za ka kai masa wannan reply. Amma ba kai bane ba ka kai masa reply, just kawai automatically su Facebook da kansu ne za su yi ma wannan customers ɗin wannan reply ɗin. So just kawai ka danna save ko kuma ma ka rubuta question ɗinka da kanka. Misali, "Wa alaikum salam, barka da wannan lokaci," da sauransu. Misali nake baku, za ku iya yin duk inda kuka ga dama. So za ka iya yi haka. Bayan ka yi shi, yauwa, yanzu just sai ka shiga ka koma dan saman, sannan sai ka danna set up creative, sai ka zabi hoto ko bidiyo. Zan maka recommending ka yi amfani da bidiyo idan kana da bidiyo ɗin da za ka yi amfani da shi wajen tallata kayanka. Sai ka danna video ad. Bayan ka danna video ad, sai ka zabi bidiyo ɗin da ya maka. Misali yanzu ni wannan bidiyo zan yi amfani. Idan kana da bidiyo, za ka ga videos da ka yi posting ɗinsa a page ɗinka. Shi ya sa muyi amfani da existing posting. In ka danna, sai ka danna create ad. So za ka yi amfani da bidiyo ɗin da ka riga ka yi posting. Idan kwata-kwata ma babu posting ɗin da ka yi a kan page ɗinka, za ka ga anan babu komai, sai ka danna upload nan. Bayan ka danna upload ɗin nan, sai ka zabi bidiyo ɗin da suka maka a nan, sai ka danna. Bayan ka danna, sai ka danna done. Wannan bidiyo ɗin zai hau inda babu videos ɗin. So yanzu ni ba zan daura wani bidiyo ba, just zan yi amfani da wannan. Bayan mun danna select, sai ka ga bidiyo ɗin da muka danna a nan ya dawo nan, sai mu danna next. Bayan mun danna next, dama already na riga na muku bayanin cewa ad copy ɗinku ya kasance kun yi copy ɗinsa, kun riƙe shi a hannunku. So dama kana da ad copy ɗin, za ka iya zuwa ka yi ka danna shi, za ka ga an cire maka da paste, sai ka danna paste ɗin kamar yadda kuke gani. Misali na baku. So ad copy ɗin, misali muna sayar da kaya kaza da kaza, kaza da kaza akan farashi mai sauƙi, kaza kaza kaza. So wannan ad copy mai kyau dai ChatGPT ya riga ya gama baku. So sannan za ku ga anan inda aka rubuta "Chat me on Messenger". So za ka iya editing ɗinsa ya koma "Chat me on WhatsApp". Kun gane? Chat me on WhatsApp. Chat me on WhatsApp. So za ka iya saka irin alaman arrow haka, alama misali haka. So za ka iya bar shi haka, sai ka danna a call to action ɗin nan, sai shi ma ka cire shi. Ka duba wani abu da kake so ka saka, misali "Chat me on WhatsApp", sai a gaban shi za su ga order now ko kuma a learn more ko kuma contact us. So misali kana son ka yi amfani da contact us, mutane su yi maka contacting a WhatsApp, so za ka iya, ko kuma za ka iya bari a send message. Send message shi zai fi gaskiya. So sai ka danna next. Bayan ka danna next, again next, again, sai ka danna done. Ka danna done. Ka danna done, kar ka sake dannawa, ka dan jira. Ka dan jira. Ka dan jira. Ka dan jira. Ka dan jira ya gama loading, ya hau bidiyo ɗin completely. So kamar yadda kuke gani, bidiyo ya riga ya hau. Bidiyo ɗin ya riga ya hau. Za ku ga chat on WhatsApp, za ku ga alaman Messenger. So a naku da kuka yi connecting, za ku ga alaman WhatsApp, kamar application na WhatsApp haka za ku gani. Akwai a lot of advert ɗin da za ku gani alaman WhatsApp, kuna dannawa ad ɗin zai kai ku zuwa WhatsApp DM. So kuma naku haka za ku gani. Ni abin da ya sa ba su saka mun ba, saboda ban yi connecting WhatsApp ɗina da Facebook page ɗin ba. So idan kuka yi connecting haka, zai cire muku da wannan, haka zai cire muku da alamar WhatsApp. Suna danna alamar WhatsApp, zai kawo muku mutanen ta DM ɗinku. Kuma waɗannan mutanen da za su joining zuwa DM ɗinku, already Facebook ya riga ya san mutanen da suna buƙatar kayan ku. Amma fa duk da hakan ba guarantee ba ne complete kowane mutumin da ya muku DM zai siya kayan ku. So kowane kasuwa akwai mutanen da sun shirya, sannan kuma akwai mutanen da ba su shirya ba. But amma wannan hanyar ne ya fi sauƙi a barnatar da kuɗin da kawai ta hanyar boosting ɗin da mutane post ɗin su suke yi. Wannan shine a hanya da Zai rage maka asara kuma hanyar da zai kara maka ciniki. So bayan ka yi komai, sai ka danna inda aka rubuta publish. Bayan ka danna inda aka rubuta publish, so ka gama saita campaign ɗinka. Just kawai ka jira a advert ɗinka ya yi review har ya zama active, ya fara running. So bari mu danna shi. Bayan mun danna shi, so direct zai zama advert publish. So bari mu dan bashi lokaci kaɗan. So advert ɗinmu ya riga ya zama publish, sai mu back direct. Bayan mun yi da, sai mu koma cikin ad manager ɗinmu. Ad manager shi kuma yanda za ka yi login shine, in ka shiga cikin Facebook application ɗinka, za ka yi wannan, za ka yi switch zuwa profile ɗinka, asalin profile ɗin. Bayan ka zo da shi asalin kan profile ɗin, sai ka zo cikin ad manager. Kana zuwa za ka ga sunanka, sai ka danna sunanka. Kana danna sunanka, direct zai shigar da kai cikin ad manager. So za ku ga akwai duk ad ɗin da na ɗaura su ta nan zan gani. So yanzu za ka danna nan, za ka danna saman nan in advert da yawa ne. In babu advert ma, direct za ka gani. So yanzu za ka ga advert ɗin solar one za ku gani a cikin ad manager ɗina. So sannan kuma zan jira ya ɗan yi loading. Za ka ga advert ɗin ad manager, kun gani, messaging conversion started. So kun gani suna danna a WhatsApp messaging. So za ku ga kuɗin da za a kashe, sannan kuma ga kuɗin da aka kashe, ga kuɗin da, well, sorry, ga mutanen da suka muku magana. A nan za ku gani, kuma a nan ne za ku gane a daily budget ɗinku. Idan kuna son ku yi increase ɗinsa, ku danna shi ku kara shi. Idan ma misali kuna son ku ga ainihin mutanen da wannan, sorry, ainihin inda kuka yi targeting, ga sunan za ku gani a nan komai da komai. So wannan shine objective na farko da ake amfani wajen siyar da kaya a online ta wato engagement, wato mutane su yi maka magana direct ta WhatsApp DM ɗinka, kuma ka siyar musu da abin da kake so ka siyar. So insha Allah na san wannan class ɗin yayi sai sosai kuma zai taimaka muku ku fahimci komai, shi yasa aka yi shi in a long form video. So Allah ya kai mu rai da lafiya. Insha Allah gobe za mu yi continue day 3, shine rana ta ƙarshe. Za mu yi video akan yadda mutum zai amfani da Instant Form wajen generating lead daga Facebook zuwa DM ko kuma daga Facebook zuwa WhatsApp group. So za mu yi amfani da shi kuma insha Allah in a practical kamar yadda na nuna muku step by step insha Allah. Sai mun haɗu da ku class namu na gobe insha Allah. Abu mafi muhimmanci da ya kamata a ce kun yi, ku danna alaman subscribe, sannan ku share domin wasu ma su amfana insha Allah rabbi. Idan kana da wani tambaya, idan kana cikin waɗanda suka biya domin koyan Facebook advertising cikin mentorship group ɗinmu, za ka iya zuwa ka yi tambaya insha Allah rabbi.